الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. ومن كانت هجرته لدين يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. اللهم سددنا في القول والعمل وأسمنا من الخطايا والزلل واغفر لنا أجمعين يا أرحم الراحمين. الحمد لله. ‘Yan uwa waɗanda muka taru wannan wuri mai albarka, wannan masallaci mai albarka, domin gabatar da wannan muhimmiyar ibada, muna sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama irin ta addinin musulunci, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da yake sake nuna mana irin waɗannan lokuta, yana ara mana rayuwa, saboda rayuwa kayan aro ce, wani lokaci mai abin zai anshi abinsa. Domin gode ma Allah da ya ara mana rayuwa, ya maido mu wannan rana mai albarka, ita ce ranar Juma'a, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa a kanta cewa fiyayyen rana wadda rana ta hudo gare ta ita ce ranar Juma'a. A wancan sati mun yi maganar abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ya faɗi haka, da kuma Annabi mai tsira da amincin Allah na faɗa cewa a cikin ranar Juma'a akwai wata sa'a. To manzo Allah mai tsira da amincin Allah bai faɗa mana sa'ar ba, ya faɗa mana ne don mu yi ƙoƙari cikin dukkan sa'o'in. Ya ce akwai wata sa'a ƙwara ɗaya a ranar Juma'a wadda bawa mumini bai yi daidai da ita ba a wannan sa'a, ko yana roƙon Allah ko yana sallah. Abinda hadisi ya zo da shi cewa yuwafiqu al-abdu yusalli, bawa yayi daidai da wannan sa'ai yana sallah. To malamai sun fassara cewa as-sala din yana ɗaukar addu'a. Bawa in yayi daidai da ita, duk abin da ya roƙi Allah to sai Ubangiji Allah ya karɓa masa komai ya roƙa, in dai daidai da wannan sa'a. Malamai sun kawo lokutan, masu sharhin hadisin sun kawo sa'a sama ga 41. Wasu malamai su ce lokaci kaza ne, wasu su ce lokaci kaza, kowa da lokacin da yake kawowa. Har ma Shehu Mushehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu shi ya ɗauki lokacin ya ce daga bayan la'asar ne zuwa faɗuwar rana. Shi ya sanya ma Ubangiji Allah ya ce a yi zikirin Allah wannan lokacin. Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. To shi yasa ake zikirin Juma'a a wannan rana bayan la'asar zuwa faɗuwar rana. Ko da mutum ba zai yi zikirin Juma'a ba, to ya samu wata dai ibada wadda za ya yi daga bayan la'asar ɗin kafin rana ta faɗi, kada ya shagala da wani abu wanda zai hana shi yin ibada ko yaya take daga bayan la'asar ɗin zuwa faɗuwar rana. To alhamdulillahi, Juma'a ita ke da waɗannan keɓance-keɓance.
Muna gode ma Allah da yake nuna mana lokutan ta lokaci bayan lokaci. A satin da ya gabata mun ɗauki girmamawa irin wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma ɗan adam, kuma muka yi magana a kanta, duk da ba ƙarewa muka yi ba, ba mu gama maganar ba, lokaci ya yi. To amma har yanzu za mu dasa ne akan ni'ima da girmamawa da Ubangiji Allah ta'ala ya halittar ɗan adam. Dan shi ɗan adam, mutum in ya san kanshi, ya yi samun ƙwazo da ƙarfi ya zuwa bautar Ubangijin shi. Yanzu ko mutum ke aiki ya san cewa in ya gama aikin akwai abin da za a bashi, to ya fi samun ƙwazo da ƙarfi ya zuwa yin wannan aiki. Shi yasa Allah ta'ala da ya halicce mu a matsayinsa mu na bayi, bai ce ku zo ku bauta mai ba, duk da bautar shin wajibi ne. Ko ba wuta, Allah ta'ala bai halicci wuta ba, ko ba aljanna, Allah ta'ala bai halicci aljanna ba. In ya ce ka bauta mai, ai dole ka bauta mashi. Bai kaddara cewa bai ce in ka yi sabo ga inda zan kai ka ba, bai ce in ka bi ni ga abin da zan baka ba, a'a, kawai ni na halicce ka, zo ka bauta mai, ai dole ka bauta mai. To balle ma Allah ta'ala ya yi mana wasu alƙawulla na cewa in mun bi shi kuma baya ga halittar da ya mamu, ya mana alƙawulla na cewa in mun bi shi ga abin da za ya ba mu. To haƙiƙa Allah ta'ala ya yi ma ɗan adam ni'ima, ya karrama ɗan adam, wanda kamar yadda na bayani satin da ya gabata, karrama wadda Allah ya faɗi ya yi ma ɗan adam, to mala'iku ne kaɗai suka ɗauki irin wannan karramawa. Don wasu abubuwan waɗanda Allah ta'ala ya ba wa ɗan adam, ko wancan satin na faɗa na ce ko mala'iku Allah bai ba waɗannan abubuwan ba. Girmamawa wadda Allah ta'ala ya ma ɗan adam har ta kai ga Allah na arawa ɗan adam siffofinsa da sunayensa. Ba wanda Allah ke ara ma sifatai ko ya ara ma sunanai in ba ɗan adam ba. Ɗan adam ne kaɗai za ka ji ana ce mai maliku, sarki. Ba ka wani sarki in ba Allah ba. Amma kuma sai a riƙa ce ma ɗan adam sarki kuma ya ansa, kuma ba a komi, saboda Allah ta'ala ya riga ya ara mai wannan sunan, sunan Allah ne. Ɗan adam ne kaɗai za ka ji ana ce ma arrazzaqu, mai arziki. Ɗan adam ne kaɗai za a riƙa ce ma mai arziki, ai wane mai arziki ne, kuma ya ansa sunan arziki, saboda girma irin na ɗan adam. Ba mai arzitawa, ba mai arziki in ba Allah ba. Amma ya ara ma ɗan adam sunan, kuma ɗan adam yana amfani da wannan sunan. Dukkan sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, da yawa daga cikinsu ɗan adam na tajalli da su, ma'ana yana bayyana da su, kuma yana amfani da su gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya fi kowa girma a wurin Allah, ya fi kowa ɗaukaka a wurin Allah, ya fi kowa daraja a wurin Allah, shi duka sunayen Allah Allah ya ara mashi in banda alif lam haƙuri. Alif lam haƙuri shi kaɗai ne manzo Allah mai tsira da amincin Allah baya ansa in an ba shi aro a cikin sunayen Allah. Amma kowane suna na Allah, manzo Allah mai tsira da amincin Allah yana karɓa. Wani sunan ma Allah da kansa ne ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sunan. Bil mu'minina ra'ufun rahimun. Kuma Ubangiji Allah da cewa inna Allaha bikum la ra'ufun rahimun. Allah ne ar-ra'ufu, Allah ne ar-rahimu. Amma kuma sai ce ma manzon Allah bil mu'minina ra'ufun rahimun. To shi manzon Allah duka sunayen Allah in banda alif lam haƙuri kowane yana karɓa. Wa ma naqamu illa an aghnahumullahu min fadlihi, sai Allah ya ce wa rasuluhu. Kaga kowane suna na manzo Allah mai tsira da amincin Allah, kowane suna na Allah annabi mai tsira da amincin Allah na tarayya da Ubangiji Allah, amma banda alif lam haƙuri. To dan adam Allah na ara mai sunayensa, Kuma yana ara mai siffofinsa, siffofi na Ubangiji Allah. Sai Ubangiji Allah ya ara ma ɗan adam wannan siffar ya riƙa amfani da ita, inda take shan bamban ta ɗan adam ba cikakka ba ce, tauyayya ce. Shi kan Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala tashi siffar cikakka ce. Ubangiji Allah ta'ala shi kaɗai ne as-sami'u al-basiru, shine mai ji, shine mai gani. Amma Allah na halittar ɗan adam sai ce mai faja'alnahu sami'an basira. Amma Allah ne as-sami'u, Allah ne al-basiru, Allah ne kaɗai mai ji, Allah ne kaɗai mai gani. Amma yana halittar ɗan adam, halata alal insani hin min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali. Sai Allah ya ce faja'alnahu sami'an basira. Allah ya ba ɗan adam ji, ya ba shi gani. Dan dai jin ɗan adam tauyayye ne, ba irin jin Allah ba ne. Shi yanzu ɗan adam, dukkan ɗan adam ɗin da ke cikin masallacin nan baya jin abin da ake koda daga nan zuwa ƙofar sora ne, bai ji. To ashe kowane ɗan adam kurma ne, ba ji yake ba. Allah ne kaɗai mai ji. Shi ɗan adam kurma ne, amma yana jin iya jin shi. Tunda daga nan yanzu abin da ake wajen masallaci ma in ba ƙara ta yi yawa ba ɗan adam bai ji. Shi kawai jin Allah ya shammala komai, ya shammala kowa. Kuma sau da yawa za a yi abin da ɗan adam ɗin yana ji amma bai ji ba. Gashi zaune a canza yare gaba ne a yi magana, yana ji amma bai ji ba, saboda abin da yake ji, ji kawai yake, bai fahimta, bai ganewa. To saɓanin jin Allah, malamai sufaye ne ma Allah Tabaraka wa ta'ala kirari da irin ji ne, suna cewa subhana man la tugalliduhu kasratul masaili ma'a ikhtilafil lugati wa tafannunil mas'ulati. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da yawan roƙo bai rikita shi. Wannan na roƙo, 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 amma wannan abin bai rikita Ubangiji Allah. Tare kuma da bambancin abin roƙon, kowa abin da yake nema daban wurin shi. Yanzu nan ga mu zanne, kowa da iya abin da yake roƙo ga Allah. Wanda ke kusa da kai bai ma san me kake roƙo wurin Allah ba, amma shi Allah ya sani. Abin roƙon ya sha bamban, sannan kuma luggogi halissan da ake roƙon da su, su ma sun sha bamban. Wani yayi da Larabci, wani yayi da Hausa, wani yayi da Barbarci, wani yayi da Turanci, wani yayi da Indiyanci, wani yayi da Cananci, wani ma kurma ne bai iya magana ba kwata-kwata, amma Allah na ji. Wannan jin ya sha bamban da jin ɗan adam, amma dai Allah ya ara mai sunan na as-sami'u, mai ji. In an yi kusa da shi yana jin magana, in an yi ligatai, ma'ana yare ne Hausa shi wanda yake ji, zai iya jin abin da aka ce. Amma in ba da yaren shi ba ne ba, gashi zaune, sai dai ya fahimta, sai a riƙa cewa a kashe shi, amma bai san abin da ake cewa ba, saboda ba yaren shi ba ne. Kuma Ubangiji Allah ya ara ma ɗan adam gani, amma ganin ɗan adam gajiyayye ne, ya sha bamban da ganin Ubangiji Allah. Duk da Allah ya ce ya ara mai, ya sanya shi mai ji mai gani, amma ni na Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya shammala kowa, ma'ana ya haɗa kowa, ya shammala komai, ma'ana ya haɗa komai. Shi kawai ɗan adam iya abin da yake gani, iya abin da idon shi ke gani ne. Duk da ganin ɗan adam Allah ta'ala ya sa mai wani abu daban wanda ba za mu tsaya a maganar ganin ɗan adam ba kaɗai, amma za ka ga ƙwayar ido ne guda biyu, ƙwaya ce ta idanu guda biyu can saman kai suke, kuma duka faɗinsu bai wuce faɗin ko da ƙwandalar naira ba ko faɗin agogo, faɗin idon mutum. Amma waɗannan idanun suna iya kallon mutum 100,000 ko miliyan 1 cikin ido ƙwara biyu wanda bai wuce girman agogo ba ko bai kai girman ƙwandala ba. Da ya ɗaga kai sai ya kalla duka da idanun ƙwara biyu. Za a iya tara mota guda 500 ko 1,000 ko 10,000, wannan idanun ƙwara biyu ya kalle su. Kuma in ya kalla Kuma ya iya bambancewa. Ɗan adam ke da idanu ƙwara biyu wanda zai iya kallon mutum 100,000 a taƙaice da waɗannan idanun nashi ƙwara biyu ‘yan ƙanana, da wannan ƙwalwar idon ƙwara biyu ‘yan ƙarama. Amma in ya kalli mutum 100,000, insha Allahu da a zo da su kowane ɗaya bayan ɗaya, kallon ganin ɗan adam zai iya cewa wannan fari ne, wannan baƙi ne, wannan farar riga ya sa, wannan jan riga ya sa, wannan bular riga ya sa, wannan tsanwa ya sa, wannan kala kaza ya sa. Ko da 100,000 sun bambanta, ganin ɗan adam zai iya bambance wannan baki ɗaya. Wannan gani kenan wanda Ubangiji Allah ya ara ma ɗan adam. Dama Allah ta'ala ya ara ma ɗan adam sifofi, yana ara mai sunaye. Sifar Ubangiji Allah ce iko, amma shi mutum kankin kanshi sai ka yana cewa yo ni fa ina da ikon in yi abu kaza, in na ga dama ba ni yi, ko bai da ikon, ara mashi akai. Amma sai ya ce yana da iko ya yi abu kaza, har cika baki yake, ai ban ga dama ba shi yasa ba a yi ba. Kuma ara mashi aka yi, shi ma an ga dama yadda aka ga dama ake yi da shi. To kaga Allah na ara ma ɗan adam sifa ta ƙudura da irada. Kuma Allah ta'ala na ara ma ɗan adam sifa ta, duk da ƙudurar Allah ba gajiyayya ba ce ba. Ba aikin da Allah ya fara bai ida ba, ba a taɓa Allah ya fara aiki ya ce na gaji bari in bari haka nan ba. A sai dai aikin ɗan adam shi yana farawa ya gajiya. Ba a taɓa aikin da ya gagari Ubangiji Allah ba a ce bai ida shi ba. Kaga kenan ƙudura da irada ta ɗan adam ta sha bamban da ƙudura da irada ta Ubangiji Allah. Allah ya ara ma ɗan adam ilimi. Ɗan adam yana da ilimi da yawa, kuma duk halitta Allah ma ɗan adam kaɗai ke da ilimi. Babu halittar da Allah ya ba wa ilimi sai ɗan adam. Shi kaɗai ne za ka samu yana da ilimi. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqal insan, allamahu al-bayan. Wata aya na cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ɗan adam aran sifa shi ta ilimi, sai dai ilimin ɗan adam takaitacce ne, ya sha bamban, ilimin Allah ya sha bamban da ilimin ɗan adam. Ubangiji Allah bai taɓa aje abu ya mance da shi ba. Wannan ajiye Allah ya ta sai daga baya Allah ya ce kai, to ni na mance da wannan ajiye, ashe tana nan. Wannan sai ɗan adam. Ilimin ɗan adam ya tare yake da mantuwa, ilimin Allah baya da mantuwa a cikin shi. Duk abin da Allah ya aje ya san da shi, komin ƙarancin shi, komin girma ne, Allah kuma bai taɓa mantawa da shi ba ko da sakan ɗaya. Wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangiji bai zan mai mantuwa ba ko da sakan ɗaya. Amma ɗan adam da kalikitai sun mai yawa, cikin ajihun shi ma sai ya aje abu ya mance da shi, saboda ilimi ne takaitacce ne. Kuma duk ilimi ne ko mai ya sani, to Allah ya fi shi ilimi, dan shi ya sanar da shi. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Komin girman iliminsa, to Allah ya fi shi ilimi, saboda ilimin sanar da shi aka yi. To haƙiƙa Ubangiji Allah ta'ala yana ara ma ɗan adam sifofi da yawa saboda girma na wannan halitta wadda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, kuma ya zama ɗan adam shine abokin maganar Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa magana da wata halitta daga cikin halittar shi ba in banda ɗan adam. Duk da malaman tafsiri da yawa suna kawo wannan ayar ta cewa wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Ai ga kudan zumuwa nan Allah ya ce yawo mata aike, wa auha rabbuka ila an-nakhli an ittakhidhi min al-jibali buyutan. Allah ya yi mata aike ta ci dukkan icce baki ɗaya, kuma ta riƙa yin gidaje akan bisa itatuwa don a amfana da ita. Wannan aike da Allah ya yi wa ƙudan zumuwa, malamai da yawa sun yi magana akan shi cewa ai wahayin ilhamin ne.
Wanda duk ɗan adam shi ba ma sai kullum Allah ne mai irin wannan wahayi. In dai irin wannan wahayi ne wanda aka maƙudan zumuwa, ai ɗan adam kullum Allah na yi mai shi, tunda Allah ya halicci ɗan adam yake mashi irin wannan wahayi. Shine khalaqal insana allamahul bayan. Da an haifi ɗan adam aka wanke shi, mahaifiya ce ta ɗauke shi ta ɗora shi bisa cinyoyinta, abinda za ta fara ba shi nonanta. In ta sa ma ɗan adam nono ga baki jariri, ita ke ce mai ya sha? Ba ita ke ce mashi ba. Iyakarta da shi ta dungura mai ga baki kawai ya shiru. Wa ke ba shi labarin wannan abinci ne aka baka, kama ka sha? Allah ne. Khalaqal insana allamahul bayan wa allamaka ma lam takun ta'lam. Ya ishe ka ma shi nonon tsotsawa ake yi, ba da an dungura yake zubowa ba. In aka sa ma jariri ga baki tsotsawa yake. Yanzu yau da haihuwar yaro har ya san ya iya tsotsa wani abu, wa ke ba shi wannan labari? Allah ke sanar da shi, wahayi ne. Irin wancan wahayin da aka yi maƙudan zumuwa, wa wahi rabbuka ila nahali an ittakhidhi min al-jibali buyutan. Shi ma wannan jaririn wahayi ne Allah ke mai, kai kamawa za ka yi ka tsotsa, abincinka ne nan na aje maka shi a bisa hantsar mahaifiyarka, nan za ka riƙa sha. Da uwa ta kama iyaka ko kuka yake, cikin shi ke ciwo, masassara yake, me yake yi, ita dai bata sani ba. Iya ƙoƙarin da za ta yi in ya mata kuka ko in wani abu na yi mashi, ta kama shi ta dungura mai nono, amma bata taɓa cewa kama ka sha ba. Kuma in ta bashi bata taɓa ce mai sha sha sha, riƙa sha nono ne, riƙa sha nono ne. Uwa bata ma san ana cewa wannan ba ita kwata kwata. Ita dai iyakarta ta dungura mai gabaki, sai a ce ya kama, eh ya kama. Haba Allah ya mai wahayi, ya bashi labari, kama ka sha abincinka ne. Kaga ɗan adam ya zama abokin magana ta Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala. To akwai magana kuma wadda ba irin wannan ba. Ita wannan wahayi ne, amma wahayin na ilhama, ma'ana Allah ke sanar da ba ɗan adam ba, kowace halitta Allah na iya sanar da ita haka. Ai ɗan dabba ma tana haihuwa ce ta gama lashe abinta, ita da koma hankali ba ta da shi, amma ta san ta lashe abinta, ta gyara shi, ta tsaftace. Tana gamawa, shi kanshi ɗan dabbaiwa ke sanar da shi, ya tunatar da shi, ya gaya mai ƙarƙashin ƙafafun wannan dabbar da ta haihe ka akwai wani abu na nan sunan shi nono, abinci ne, in ka kama ka sha zai ma amfani. Dabba fa, dabba. Amma ana gama haihuwarta da ta miƙe ƙafafu, za ka ga ta tinkari inda hantsar nono na mahaifiyar shi yake, zai je ya sha abinai cikin liɗifi na Ubangiji Allah, kuma ba ta take shi duk da ba ta da hankali. Sai Allah ya tsaida ta cak. Duk irin yadda dabba ke sauri ko take gudu ko take wani abu, insha Allah za ka ga da ɗanta ya kama hantsarta za ta tsaye cak kullum haukanta. Wai ta san ta tsaya, wannan ɗana ne, bari in ƙosar da shi. Wa ke gaya mata wannan? Aikin hudun na Allah ne, wahayi ne amma na ilhama. Irin wancan wahayin da aka yi maƙudan zumuwa, to irin shi ne. Amma shi ɗan adam bayan halitta tai, to Allah ya yi magana da shi. Duk da wata aya na cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan aw min wara'i hijabin. Ba zai yi ba ga wani mutum ko wane ne a ce Allah ya magana da shi gwa da gwa, a ba zai yi ba. Sai dai wahayi a aiko mai mala'ika, ko irin wancan wahayin na ilhama, ko kuma a yi magana da shi bayan hijabi, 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 kamar da Annabi Musa ala nabiyina wa alaihi afdalus salatu wat taslim ya ce yayi magana da Allah a bayan hijabi 70,000, sannan yake magana da Allah. To kaga inda hijabi za a yi magana da Allah, amma nan Allah ce wa ma kana li basharin, ba zai yi ba ga mutum wanda aka lafta ma jiki, aka lafta mai tsoka, aka lafta mai kashi, aka lafta mai jijiyoyi, aka lafta mai jini, aka lafta mai gashi ga jiki ne, aka lafta mai ci da sha da kashi da hitsari da bacci, to shine basharin.
Amma in yana a hali wanda ba na bashariya ba, to zai yi magana da Allah. Ubangiji Allah ta'ala yana ce mana wa idh akhadha rabbuka min bani adama. Kaga ne dai nan bani adama adamun ne kadai, amma min bani adaman to ba su kai ga zuwa ba su bani adaman Allah ya magana da su. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim wa zurriyatihim alastu bi rabbikum qalu bali. Kaga daidai nan dan adam ya zama abokin maganar Allah, amma har bashariya bata zo jikin shi ba, bai da jini, bai da ɓargo, bai da tsoka, ruhi ne kadai Allah ke magana da shi. Ubangiji Allah ta'ala bayan ya halicci annabi Adam da ikonsa ya gama halittar annabi Adam, ba a ma kai ga halittar ita matarsa ba Hawwa'u, sai Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yi shafa zuwa bayan annabi Adam da ikonsa. Da ya shafi bayan annabi Adam, dukkan wanda annabi Adamu zai haifa a cikin tsatso nai sai da ya hito a bayan annabi Adam. Malaman tafsiri suka ce mutane sun fito ne kamar kiyashi. Aka ce ai in kamar kiyashi ne bayan yayi kaɗan, daga dai bakin wuya zuwa ƙarshen ƙugu, a ce biliyoyin duniya tun daga annabi Adamu har zuwa naɗa ƙasa su hito daga nan kamar kiyashi, ai bayan yayi kaɗan, ba zai ɗauka ba. Wasu malaman tafsiri suka ce ‘yan adam sun fito ne kamar ƙwayar burburwa, ƙwayar tamba. Da ya ce inda Allah ke cewa in kana misqalu habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Malamai suka ce ita ma ta yi kaɗan, ƙwayar tamba ko ƙwayar burburwa. Wasu malaman tafsiri suka ce an fito ne kamar ƙwayar zarra. To ita kuma zarra abin da ya sa ba a yawan kafa misali da ita ba a santa ba. Allah ta'ala dai ya kawo mana misali da ita ne. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yarahu, faman ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Allah dai ya kawo mana misali da zarra ne, amma menene zarra? Malamai da yawa sun yi magana akan zarra, zarra, zarra. To su dai 'ya'yan Adam an ce sun fito ne kamar ƙwayar zarra. Malamai na kwatanta ƙarancin ƙwayar zarra da irin yadda take. Ka je da ɗan adam yake da shu'uri, ma'ana sani na yadda jikin shi yake, yadda Allah ya ba shi kariya ga jiki ne, komi ya taɓa shi ga jiki yana ji. To amma malamai suka ce dan a gane ƙwayar zarra, ita ƙwayar zarra tana iya sabka a bisa gefen idon ɗan adam, gefen ido na ɗan adam, gefen idon shi. To ƙwayar zarra na iya sabka a nan wuraren ta yi ƙwai, ta yi ‘'ya'ya, ta ƙyanƙyashe ‘'ya'yan, ‘'ya'yan su ma su tashi nan wuraren su riƙa cin abinci har su girma. Shi ɗan adam ɗin bai sani ba, baki ɗaya ɗan adam bai sani ba. Wannan kawo Hausa na cewa ido baya son baƙo, komin ƙarancin baƙon in ya shiga cikin ido sai ka ji lallai akwai abin da ya shiga, komin ƙarancin shi. To amma wai a gwada ma ƙarancin ita zarra ne. To in kamar zarra ne ‘ya'yan annabi Adamu suka fito bisa bayan annabi Adamu, eh to bayan na iya isa, in dai har ƙarancinta haka yake, cewa za ta iya sabka bisa ɗan adam gefen idon shi har ta yi ƙwai, ta yi ‘ya'ya, ta ƙyanƙyashe ƙwan ba tare da ɗan adam ya san abin da ake yi ba. Duk murzawar da yake, da alwalar da yake, da wankan da yake, ita zarran na nan bai wanke ta ba. To lallai bayan annabi Adam na isa, ‘ya'yan Adamu su fito a bayan shi kamar ƙwayar zarra. To da ‘ya'yan Adam suka fito bayan annabi Adam kamar ƙwayar zarra, to ruhinsu sai Allah ya magana da shi, ma'ana rayukansu. Dama shi ɗan adam rai shine ɗan adam ɗin, ruhinsu kuma da shi Allah ya magana. Sai Allah ya ce alastu bi rabbikum, yanzu ba ni ne ubangijinku ba? Allah ya tambayi dukkan 'ya'yan Adam.
Tun daga Adamu shi ma gashi tsaye, ga kuma 'ya'ya ne wanda zai haifa tun daga sadda zai fara haihuwa har zuwa Allah ya naɗa ƙasa ƙarshen haihuwa. To sai Allah ya tambayi ɗan Adam. To wannan ya ishe ka cewa ɗan Adam shine abokin maganar Allah. A daidai nan ɗan Adam ya yi magana da Allah. Menene maganar da Allah ya yi da ɗan Adam? Sadda Allah ya ce ma ɗan Adam, ya ce ma mu ‘'ya'yan Adam baki ɗaya, alastu bi rabbikum, yanzu ba ni ne ubangijin ku ba? Me muka ansa da shi? Ƙalu bala ko ƙalu bale. Dukkanmu gabaki ɗaya sai kowa ya ansa ya ce, i Allah kai ne Ubangijinmu. Amma Shekul Islam wa Qurratul Anam yayi bayani mai yawa akan wannan aya ta cewa alastu bi rabbikum da aka ansa. Malaman tafsiri ma da yawa kamar Fathul Qadir na Imam al-Kashani, Imam Suyuti ma duk sun yi bayanin yadda ansawa ta kasance ga ɗan Adam, cewa da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya tambaya sai da aka shekara 40 ba wanda ya ansa. Alastu bi rabbikum, sai aka yi shiru, an ji Allah ya yi magana amma ba ma wanda ya san me Allah ke cewa, ba wanda ya san me aka tambaya, sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya fara cewa bale, eh Allah mun ansa, kai ne Ubangijinmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara ansa ma Allah da bale. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah na ansawa sai annabawa suka ji wata murya. To mu waji kamar an yi wata magana, annabawa suka ji. Suka ji manzo Allah mai tsira da amincin Allah ashe cewa yayi bale, sai dukkan annabawa suka ce bale, su ma sai suka ansa. Annabawa na gama ansawa sai muminai suka ji kamar an yi wata magana. Eh, kamar muna jin wata magana aka yi. Sai muminai su ma suka ci an ce bale, annabawan Allah duka sun ansa. Duk mumini sai ya ansa da bale, Allah kai ne Ubangijinmu. Muminai na gama ansawa sai kahirai suka ji kamar ana wani gunaguni. Su ko me ake cewa? Ko me ake cewa? Ko da ke malamai sun ce bayan muminai sun ansa, to kafirai masu musulmi masu saƙo sun ansa. Sannan kafiran da inayar Allah ta jawo waɗanda ba a haifa musulmi ba su ma sun ansa. Su suka ji kamar ana wani guni-guni, ko kamar ana wata magana can baya, suka ji eh ko ce aka yi bale, to su ne ba su ansa ba, sun dai ji magana amma ba su ansa ba. Shi yasa in suka zo nan duniya sai annabawa sun yi da ƙyar, an yi wa'azi, an yi wa'azi, an jawo hankali, an yi wa'azi, sannan a samu da ƙyar su ansa. Dama ai wani gunaguni suka ji, su ba da yawa suka ji ba, sun ɗan ji wani gunaguni ne, shi yasa sai an zakarar da su. Su kuma kafirai dama can baya suke, sai ba su ji komi ba. Bale ɗin ma da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fara ansawa da ita, annabawa suka ansa, salihan bayi suka ansa, muminai suka ansa, su ba su ji komi ba, ba su zo ta bale ba. Shi ya sanya in suka zo nan duniya, duk wa'azinka, duk jan hankalinka, duk kwatancenka, duk yadda za a yi ka shiryar da su, ba za ka iya shiryar da su ba, tunda ba su ji bale ba, bale su ansa. An ansa da bale, su ba su ji ba. Shi ya sanya irin wannan ne Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahabbta walakin Allah yahdi man yasha'u. In dai bai ji balen nan ba ta Ubangiji Allah bai ansa da bale ba, duk an ansa da bale shi bai ansa da bale ba, to duk yadda za a yi a ce a jawo hankalin ai wa'azin ai menene, yadda aka haife shi kahiri sai ya mutu kahiri, ba wata dubara, saboda bai ji an ce alastu bi rabbikum ba, dama bai ji ba. Wannan jin farko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ya fara ji, kuma da aka ansa shi bai ji sadda aka ansa ba. Shi yasa babu yadda za a yi ka hiddo shi daga wancan rishin ansa wai kamar shi kana kai ka sa ya ji a ansa, bai ji kuma bai ansawa. To kaga ɗan adam Ya zama abokin maganar Allah. Ɗan adam ne kaɗai Allah ya alƙawali da shi cewa in ka zo duniya muna da wata ma'alƙawalta da kai, akwai abin da za ka yi mani, akwai aikin da za ka yi, nema alƙawalin abu kaza, nema alƙawalin abu kaza, nema alƙawalin abu kaza, in ka yi, in baka yi ba kuma ga alƙawali. Kuma ɗan adam ya ansa. Shi yasa da ɗan adam ya ansa, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to amana ce na aza maka. Ita ko amanai saboda nauyi gare ta, ba ƙaramin nauyi ba. Addinin musulunci da musulunci da imani da salloli da sauran abin da ya shafi addini amana ce mai nauyi. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai inna arzana lamanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqana minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Wannan amanai mun dora masammai bakwai suka kasa ɗauka, saman bakwai sai da Allah ya ɗora mata amanar addini da musulunci ta ce a'a Allah bana iyawa. Ƙasai bakwai ma Allah ya ɗora musu wannan amana, su ma suka ce Allah ba za mu iya ba. Duwatsun duniya baki ɗaya duk girmansu, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ɗora musu wannan amana, su ma dai suka ce a'a Allah ba za mu iya ba. Ɗan adam na can gefe guda, kamar ka shaƙe shi ga hanci, ya yi komi ƙaranci, ya yi komi zama ɗan kaɗan, yana can gefe guda sai ce ni a bani na ɗauka. Wa hamala hal insan, sai babanmu ya ɗauko mamu ko kuma shugabanmu ya ɗauko mamu, sai ce eh shi yana iya ɗauka. Allah ce innahu kana zaluman jahula. Kai ɗan adam dai ya zama mai yawan zaluncin kanshi. Ko da ke malaman tafsiri sun yi magana da yawa akan zama wa ɗan adam zaluman jahula. Wasu malamai ma suka ce ayyaban shi Allah ke yi, in ba ɗan adam ba da bai san yadda amanar take ba, in ba ɗan adam ba da zai iya zalunta kai shi, wa ke iya ɗaukar wannan amana? Ai aikin sai ɗan adam. Haka wasu malaman tafsiri suka fassara, kai wannan aiki sai ɗan adam shi kaɗai ne ke iya ɗauka. Kaga izan ɗan adam ya zama na cewa abokin magana ne na Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Ubangiji Allah madaukakin sarki yana magana da shi. Sannan bayan haka har zuwansa duniya babu halittar da Allah ya aiko ma annabi, ya aiko annabawa a cikinsu da a yi a bari in ba ɗan adam ba. Ya girman mala'iku, akwai annabawa cikin mala'iku, amma annabawa ne masu zuwa ga annabawan Allah da ke nan ƙasa, ba annabawa ba ne da ake aike. Da bayan an ce rasulu a ƙa'ida ta larabci ana nihin manzo wanda aka aika. To a cikin mala'iku akwai annabawa, amma masu zuwa ga annabawan Allah, waɗanda ake aike ga annabawan Allah, ba annabawan da ake aike zuwa wasu mala'ikun ɗan uwansu ba. Ɗan adam cikin shi ne kaɗai aka samu ba annabi, annabi a ce wannan gashi Allah ne ya aiko shi, to sai ɗan adam shi kaɗai ke da annabi a cikinsa. Ba ma annabi ɗaya ba, annabawa da yawa an same su a cikin 'ya'yan Annabi Adamu, kuma ya zama da cewa suna magana da Allah. Kaga mutum saboda kusancin shi da Allah har magana yake da Allah. Duk dabbobi kamar yadda nace can baya, haƙudan zuma ɗin ba magana yi da Allah ba. Duk mala'iku ba magana suke yi ƙuru da muzu ba, ko kuma ba magana suke yi da Ubangiji Allah ba, sai dai a aiko su su ji aike kamar da Annabi Musa ke cewa tsakanin shi da Ubangiji hijabi 70,000, su ji su dawo. Ai mala'ika Jibril ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Sadda manzo Allah ya Isra'i da shi da Mi'raji, Suna ta tafiya Jibril, ana zuwa wani wuri sai Jibril ya tsaye. Da Jibril ya tsaye sai manzo Allah ya wayo ya ce mashi taho mu tafi mana Jibrilu, kai tsaye. Sai ya ce a'a, taho mu tafi mana Jibrilu, kai tsaye, kuma muna ta tafiya tare, kai ne abokin tafiya ta Hassan mai bakwai har wuce nan a al'arshi, zo mu je mana. Jibrilu ya tsaye. A'a, taho mu tafi Jibrilu. Sai ya ce mai wa ma minna illa lahu maqamu ma'lum. A'a, mu wanda ka gani nan kowa daga cikinmu yana da matsayi sananne, nan inda yake nan yake tsayawa, ba ya ƙara gaba. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba komi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu gode ma Allah, ɗan adam ne, halitta ce irin tamu, dan dai ta sha bamban da tamu. In ka ce irin tamu, yana da ido biyu, yana da hanci ƙofa biyu, yana da kunne, yana da baki, amma shi ma ba irin namu ba. Sai manzo Allah ya wuce, ɗan adam kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya wuce inda Jibril ya kasa wucewa. To kaga ɗan adam shine abokin magana, in ba ɗan adam ba, ba wata dabba ko wani mala'ika ko wani aljani ko wani rauhani ko wani dutse ko wani menene wanda Allah ta'ala ke magana da shi. A ƙarshe ma abin da Allah ke cewa, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Shi dan adam ne kawai sai a gama karanta mai Qur'ani ƙememe ba abin da ya sha mai kai, saboda girman dan adam yana kusa da Allah ne sosai, ruhin shi na kusa da Allah ne. Amma Allah ya ce ai da dutse ake karanta ma alƙur'ani, a ce bisa dutse ake sabkar da wannan alƙur'ani, lallai da an ga dutsen nan ya natsa, ya ji tsoron Allah, ya kyakkece, ya daddare saboda tsananin tsoron Allah. Da kan dutse ake sabkar da shi, ko da dutsen ake sabkan mawa da shi saboda nauyi da yake da shi. Inna sanulqi alayka qawlan saqila, nauyi irin na alqur'ani da nauyin halarai daga ina yake? Allah ne ke magana, Jibril ya ɗauko ya taho da ita. Abin yana da nauyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da rauhaniya da nuraniya ta annabta da ke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya zama ko bisa raƙumi yake, Jibril ya kawo mai alƙur'ani sai raƙumin ya durƙusa, shi ma kuma sai ya durƙusa, in ƙasa yake sai ya sadda kanshi. Aisha Allah ƙara mata da ta ce sai ya yi jiɓi zuwa ta riƙa keto mashi. Amma a gama karantawa, ka zo ka karanta ma kafiri, sai ka ji shi sai ya ce mama za ƙala alifa, to me ma ake cewa, me ake cewa ɗazu? An gama karatun baki ɗaya. Saboda ni ɗan adam ɗin, kamar yadda Allah ya ce mai zaluman ne jahula, shi ya sanya ba abin da ke damuwar shi. To alhamdulillah, a ƙungiyar Irshadul Madihina ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta ƙaddamar da babban taronta a ranar Lahadi in Allah ya kai mu, ranar ɗakin taro da ke KCK kusa da ƙofa uku, daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 1:30 insha Allah. Sannan kuma in Allah ya kai mu gobe Asabar, akwai majalisin sha'irai na ƙungiyar Irshadu a nan bakin Nefa in Allah ya kai mu gobe Asabar, daga bayan sallar isha'i zuwa abin da Allah ya. To, insha Allah. Na'am. To, insha Allah. Alhamdulillah, da yake ɗan adam ƙarfi gare shi, sai a karanta mashi sai ya tashi ya tafi, saboda kusancin shi da Allah ne tabaraka wa ta'ala. To gaskiya ko babu komai, in Allah ya halicci mutum ya yi shi mutum, babu abin da ya kamata gare shi sai godiya. Alhamdulillahi ala ni'matil ijad, yabo ya tabbata ga Allah a bisa ni'imar samar zuwa da yayi.
Ya yi mu mutane, bai yi mu dabbobi ba, bai yi mu wasu duwatsu ba, bai yi mu wasu itace ba, bai yi mu wasu dabbobi ba. In ɗan adam ya tafi ya tafi ya zama ya yi baya ya yi baya ya lalace, to dabban ma na iya yin shi daraja. Allah ta'ala na cewa in humu illa kalan'am bal humu adallu sabila. In ɗan adam ya tahi ya tahi ya zama lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha, to sai Allah ya ce ulaika kalan'am. Wannan sun koma kamar tumaki ko awaki ko shanaye ko raƙuma. Sai Allah ya ce a'a, bal humu adallu sabila. Ai in ɗan adam ya koma haka, ga idan shi bai ganin gaskiya, kunnen shi bai jin gaskiya, zuciyar shi ba ta ansar gaskiya, komai nashi ya lalace, yayi baya baya, zama kafiri, ya zama asfala safilina. To ai tinkiya da akuya ma sun yi shi. Sai ya zama kuma adallu sabilan, ai ya fi ɓacewa ta farki fiye ga dabba. Ita dabba za ta ci ta sha kuma za a amfana da ita. Shi sai ya ci ya sha amma bai amfanin komai. Sai ya koma dabbai, iya abin da ya sani ya ci ya sha ya barbara, dama iya abin da dabba ta sani kenan. Sai kuma ya yi ɓanna wadda ita dabbai ba ta iya yi. Sai ya zama irin zaki, sai ya zama ɓanna yake yi, sai ya zama maciji, ya zama abin tsoro. Ga nan da suka lalace, ɗan adam ɗin ya lalace, ai ɓanna da suke yi ma ta ta zakuna, ta ta damisa, ta ta macizai, baƙin kumurtai. Saboda sun lalace, ɗan adam ya yi baya ya yi baya, ya zama asfala safilina, ya mai da kanshi can baya, har dabba ya zama na cewa ta fi shi amfani, kamar yadda Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa mana. In kuma ɗan adam ya tafi ya tafi ya tafi, ya tsarkake zuciyarsa, ya gyara zuciyarsa tsakaninsa da ubangijinsa, ya tsarkake ruhinsa, sai ya tafi ya tafi, sai ka ji Allah na ce mai khairul bariyati innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya ko khairul bari'a. Ma'ana sai ya zama kuma ya fi komai cikin halittar Allah. Dukkan abin da Allah ya halitta sai ɗan adam ya fi shi komai, saboda ya tafi ya tafi ya tafi, daraja kai ta yi sama ta yi sama. Dama shi rai an halicce shi da haske ne, shi jiki an halicce shi da yamɓu, wanda Ubangiji Allah ya halicci ɗan Annabi Adamu babanmu da shi. Sai aka haɗa haske da yamɓu tare, sai ya zama da cewa shi jiki kullum aikin ƙasƙanci yake so, shi jiki kullum so yake ai ƙasa, saboda dama daga ƙasa aka halicce shi. Shi yasa ko tsaye mutum yake da ya gaji da tsayuwa, to jiki yanzu ya ce a yi a zauna, saboda daga ƙasa yake, shi so yake a yi ƙasa. Da ɗan adam ya gaji da zama, yanzu ka ji jikin ya ce a yi a kwanta, saboda shi dama ɗan adam daga ƙasa yake, kullum buri ne ya ga ya koma ƙasa. Jikin daga ƙasa aka halicce shi, shi kuma rai da haske Allah ya yi shi, kuma kullum shi rai so yake ai sama, ai sama, ai sama. Shi yasa ɗan adam ko da a jikinsa yau in ya sa tuwahi, gobe gurin shi ya canza wata, shi dai ya sama, shi dai ya sama. Wani mai littafi na cewa, Ibn Nasir mai daliya ko, yana cewa wa ruhu kana nushu'uhu wa nuzu'uhu min zalikal mala'il aliyil amjid, fa yahinnu zaka li ardihi bitasaffulin wa yahinnu zali sama'ihi bitasaqquli. Shi rai ya zamo faruwa ta yi da halittar shi daga wannan jama'a ce ta mala'iku wadda take mai girma. Shi kuma jiki ya zamo ƙagar shi da halittar shi daga yamɓu ne. Inna khalaqal insana min nutfatin amshajin abtali fa za samiyan basira. So daga yamɓu ne aka halicce shi, shi ɗan adam. To sai ya zama da cewa kullum shi rai yana so ai sama, shi jiki yana son ai ƙasa. Shi kuma mutum tsakaninsu bai so a raba su. Shi kuma ɗan adam bai son a raba rai da jiki, ai ba mai son mutuwa.
Amma kuma sai an tahin, sai rai ya koma inda yake, sai jiki ya koma inda yake. To in rai ya zama da cewa ya biye ma jiki, to sai ya koma irin halin jikin. Kullum sai ya zama ya lalace, ya yi ƙasa-ƙasa, ya yi baya-baya, har ya zama warin da aka halicci ƙasai da shi. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal jana min marijin min nar. To wannan salsal da aka halicce shi da shi na baƙin yambu ɗin mai wari, sai ya zama har ɗan adam in bai sanni ba, gashi da rai ne mai haske, mai ƙamshi, mai ɗagawa da daraja, amma in yayi baya baya har jikin shi sai ya jiki ne ya rinjayi ran, to sai ya koma asfala safilina, ya fi komai lalacewa, har ma warin da aka halicce shi da shi yana nema ya riƙa hitowa, saboda jikin ruhi ya suturta shi, ba a jin wannan warin. In kuma ya sama ya ƙi biye ma jiki, ya ƙi biye ma wannan ƙasa wadda aka halicce shi da ita, ya gwada dai shi yana son wannan haske wanda Allah ya sa cikin jiki ne, wanda shi ya suturta jiki ne ba a jin wari, shi ya suturta jiki ne ba a ganin ya ruɓe, shi ya suturta jiki ne ba a sallada shi ga wata halitta ba, wannan ruhin da aka sa mashi, to sai ya zama na cewa in ya biye ma ran shi, ya zama rai yake so, so yake sama ya sama, sai ya zama kuma har an bar jin warin shi wanda aka halicce shi da shi kwata-kwata, sai ya zama kullum cikin ƙanshi yake, kullum cikin daraja yake, kullum cikin mutuntawa yake. Da an gan shi sai a ga ruhi ne, ba shi ake kallo ba. Amma da ya koma baya kuma, to jikin za a kalla. To alhamdulillahi, za mu dakata a nan. A mun ji ƙarshe irin girmamawar da Ubangiji Allah ya ma ɗan adam da irin darajtawar da Allah ya ma ɗan adam. Ya kamata shi ma mutum ya girmama kanshi, ya darajta kanshi, ya san Allah ya yi mashi girma, kuma Allah ya ɗaukaka shi, kuma Allah ya ba shi daraja. Da fatan inda muka faɗi daidai, ba za mu ai zan ɗan yi addu'o'i. Inda muka yi daidai, Allah ya yafe mana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya anshi ladar daidai baki ɗaya. Inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Akwai da yawa jama'a mutane masu neman addu'o'i da yawa, to dukkan addu'o'i dai da ake nema wurin ƴan uwa musulmi, dafa'i, jalabi, taisiri, taskhiri, duka Allah ya sani. Duk wani mai buƙata, muna addu'a, muna tawassuli da wannan taro da muka yi na al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da taron mu na matsayin mu musulmi, da taron mu nan wurin, akwai wanda da ya daga hannu ya ce ma Allah ya yi zai. To muna tawassuli da wannan taro namu, Allah ta'ala ya biya mana dukkan bukatunmu, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya ba mu lafiyar zama lafiya, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Dukkan masu neman addu'o'i da waɗanda aka kama, waɗanda ke daure wasu wurare, Allah ya anso su, Allah kuma ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya ba mu alkhairin duniya da na lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira. Bisirri Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.